Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu. Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba, ko saurin inzali, ko matsala na rashin ƙarfi, ko matsala na rashin aihuwa wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count, ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunanmu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunanmu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata masu fama da matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon koda, ko matsala na ciwon hanta, ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
Ba a mun kuka, ba a mun kuka. Nan mu ziyara muka zo, kuma za mu wuce yanzu nan. Ba a kuka.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Moto nake gani a wajen nan. Ka je ka duba mana ka gani.
An gama, boss. Boss, 'yan sanda ne.
'Yan sanda?
Eh, 'yan sanda ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Ranka dai, barka da huta. Lafiya lau.
Lafiya?
Ah, ina fa lafiya.
Zauna, zauna ku.
Ba zama ya kawo mu, ranka daɗe. Dan takarar sanata ne aka ce mana yayi hadari akan titin Ƙofar Ƙwaya zuwa Central Market. Mun je a gurin, mun bincika, an ce ma ana tafi da shi asibiti. Duk asibiti da ke garin nan ba inda ba mu je ba, ba a same shi ba. Mun je police station, ko ina an ce babu labarinsa.
Kun je police station, babu shi.
Babu ko ɗaya.
Asibitoci duka babu. Ya kai kuwa samu labarin hatsarin?
Waya aka bugo mana.
Kuma ka kira layin da aka kira ka da shi?
Na kira lamba kuma an ce babu ita.
Ban gane babu ita ba.
A rufe take.
To ai ni ma an kira ni.
Masha Allah.
Da haka bara in kira nambar da suka kira wanda ita miji.
Yawwa ranka a duba mana. Ha.
The MTN number you're trying to call is currently switched off.
Subhanallah.
Ita ma a kashe.
Ranka ya daɗe, yanzu ya za mu yi don Allah?
To ya kike so mu yi, hajiya? Babu wani abu da ya rage mu yi yanzu sai dai mu yi haƙuri.
Subhanallah.
Majira kuma mai 'yan sanda za su ce, tunda an riga an kai musu rahoton ɓatan nasa da kuma haɗarin. Babu wani abu da za mu iya yi. Kai jami'in tsaro ne? Kana da wani abu da za ka iya yi?
A ranka ya daɗe.
Ke ma jami'ar tsaro ce? Kina da abin da za ki iya yi?
Ko ɗaya.
To babu wani abu da za mu yi yanzu sai dai mu yi haƙuri.
Subhanallah. Amma ranka ya kamata a ce an yi wani abu.
To me za mu iya yi wai? Jami'in tsaro ne kai? Ko ke ma jami'ar tsaro ce?
A'a, ko ɗaya ranka ya daɗe, amma abin ne da tada hankali.
Shikenan. Shikenan, zo mu je. To me yake jira na ciki zo mu tafi kuma kin yi tsaye.
Sai godiya.
Congratulations. Okay?
Kar ku fara karmi alƙawar ku saba. Banda yarda ni kowace harka. Kar ku leƙa ko ku tanka. In kuma kun yi kun ga za ku taka.
To je sallame su mana, boss.
Baka da hankali ne? Ka ce ya je da kansa ya sallame su?
To yanzu ya za mu fita daga cikin gidan nan?
Alhaji,
Ranka ya daɗe.
za ka ɗauke mu yanzu, ka fita da mu.
An gama.
Reza, za ku tsaya nan, ku kula da su. Za mu je, idan kun kira, kuka ji ba mu ɗaga ba, sai ku sai da za ku yi ku fita.
La ilaha.
Mai gida, in muka ji ka ɗaga fa?
Muna tare da shi. Sai kun zo, sannan mu sake shi.
Ok ta.
Alhaji, ka saki cikinka, ka yi dariya, ka ɗan yi fara'a.
Na. Ya.
Yanzu ba lokacin kuka ba ne, ka saki cikinka, mu fita lafiya. Idan ba haka ba, wa'annan. Ko kai ba.
Lamba.
Mai gida.
Kawo masa hulansa.
Aha, ce a kawo mai ƙwaryar kansa.
Kai kyau sosai, share hawayen.
Ina tabaran kunnen shi?
Ba ni da gilas. Ba na sa gilas.
Ba ka sa tabarau? Ok.
Je kawai, kama fi kyau a haka.
Ke, yar cakwai-cakwai, tashi mu shiga ciki. Tashi mana, zan fasa kanki. Ke?
Assalamu alaikum. Alhaji, barka da fitowa.
Wa alaikum salam. Yawwa sani.
Dama mun dan zo ne dai, ka san yanayin rayuwa, ba mu da mai a mota.
Assalamu alaikum. Na'am.
To a yi haƙuri da Allah. Zan je in dawo nan, ba zan daɗe ba. Da Allah ku jira ni.
To masha Allah.
Yawwa.
Allah ya tsare.
Yawwa, na gode.
Sauka lafiya.
A jira ni da Allah.
An dawo aha. Allah ya tsare.
Ke? Wai me ya faru kika shigo wa mutane gida ba sallama kina koke koke?
Mummy, na je an mana tas.
Ba za ki cire hannun a idon ba? Ban da ke sha'awa mai abun kuka. Allah sai ya musanya miki da alheri. Yanzu ina shi abban yake?
Yana bakin gate.
Baba. Yawa. Har kun dawo kenan?
Wallahi mun dawo.
To ya ake ciki?
Wallahi mun je, abin da likitoci suka ce a wannan ba zai yiwu ba.
Subhanallah.
Saboda jinin namu bai zo ɗaya ba.
Abin da likitocin suka faɗa kenan?
Wallahi sun ce ai auren ba zai yiwu ba, so a samu matsala gaskiya.
Subhanallah.
Kin ga wannan zaman da muka yi da ke? Shi ake ce ma kallon masoya. A shiga cikin lambun lobayya. Lawa muna flying a cikin sararin samaniya. Look at me as look at you. Kin gane? Ga ki yar dumar-dumar, ga ki yar cakwai-cakwai. Da a ce hannun dama ce da na faɗa.
Kai lamba. Ai ya kamata a ce ka kira babban mu je a mai irin hali ake ciki fa.
Eh, kuma ka ce wani abu, amma ni wata ƴar ayo kai. Yawai roba ce. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi.
Ki mana shiru mana.
Wa alaikum salam.
Gani muka kamar ba lafiya ba, shi yasa muka biyo ka.
Ba lahiya kamar yaya? Na ce ku jira ni, me za ku biyo ni? Da Allah ku je ku jira ni, ina zuwa. Na ce ku je ku jira ni. Haba.
Ba damuwa, kuma je.
Reza, yanan ban nan ba tana ta shiga tana ringin ba a ɗagawa.
Baba, zama za mu ci gaba da ana wurin fa. Ba zama ne kawo nan ya kamu nan ba.
Alamu na gwada akwai marƙabu da raƙamba.
Ai aikin gama ya gama.
Aikin gama ya gama.
Ƙwarai kuwa.
Ban gane ba, kamar yaya aikin gama ya gama?
To mai gida, an gama mana. Sun je an yi gwajin jini, mai gida, an ce ba za su yi aure ba, 'ya'ya masu sikila za su haifa. Kuma ita daman na ba ta haƙuri, shi ko na je na mar magana na ba shi haƙuri, da yake mai tawakkali ne sai ita tafiyarsa wallahi.
Yanzu kika zo wurin. Wato ke kika fita ma kika je kika bashi haƙuri. To da ke kika tura shi asibitin?
To mai gida, laifi ne?
Laifi ne mana. Da izinin wa kika fita ki mishi magana? Ba za ki jira in dawo ki min bayanin abin da yake ciki ba? Kawai sai ki gaban kanki. To a hikimance kawai ki ce kin kore shi.
Bari in fito ma fili, ni fa daman ba so nake aure 'yata ba.
Wallahi ba babu wanda ya kawo min miji. Yarban da yawo a kwalta, wankan banza da adon iska. Ko a dawo da shi, a faɗa masa ranar ɗaurin aure, ko kuma in koma inda na fito.
Kai, ta ya za ka yi harbi?
Haba lamba. Kai fa kace ba an kira ka kira ba ba daga ba. Kai ka san ba lafiya kenan.
Amma ka san adadin zababura wanda ke zo kewaye da wurin nan? Idan ka ja mana kaddara muka zama lakumfa. Kai, amma na raina tsiyar kareza.
Harbi kawai muka ci.
Harbi a cikin gidan?
Ka gani ko? Police ɗin nan fa sun shigo. Sun fa shigo fa! Police sun shigo fa! Ke! Ki dalla tashi! Wake up!
Fita da wuya, fita mu je. Haba, ka ja mana kaddara, ka ja mana kaddara.
Zuwa su buɗe ƙofar nan su fito. Randa ya sai zuwa ciki. Ba mu wuri mu wuce.
Ku bar mu mu wuce cikin salama.
Ina ba don kuna ji da kunnen ku ko? Mu je mana.
A shirye muke da mu ɗauki rayuwar su
Ba mu wuri mu wuce. Kai, ɗan sanda za ka barazana.
Ba, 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 wuta ba aka ce. Zan fasa ta wallahi. Ku ba mu mu wuce. Move!
Za kuma ta ba mu wuri ma.
Kowa ya san halin da muke ciki na alhini na ɓatan ɗan takarar sanatanmu ta tsakiya, Honorable Musa Haske. An wayi gari yanzu an shafe wani ɗan lokaci ma ya ɓata, har yanzu Allah bai bayyana mana shi ba. Ina ƙare mana jaje, sannan kuma a bisa doka ya kama dole sai mun canja sunan ɗan takara, wanda nake faɗa muku cewar mun miƙa wa hukumar zaɓe ta ƙasa sunan Honorable Idi Amin domin ya zamo mana canjin sunan Honorable Musa Haske wanda ya ɓata ba a san inda yake ba. Wannan mataki na miƙa wannan suna mun ɗauke shi ne bisa doron doka da kuma bin ainihin duk matakan da suka dace wanda doka na hukumar zaɓe da dokar ƙasa ta shimfiɗa. Da wannan nake ƙara kiran 'ya'yan jam'iyyarmu ta CPA da cewar a zamo masu haɗin kai, a ci gaba da bamu gudunmawa, sannan kuma a ci gaba da yaɗa manufa. Muna roƙon Allah, Allah ya bamu nasara a babban zaɓe, mu kamo dukka kujerun da muke takara a kai. Ni ne naku shugaban jam'iyyar CPA, Dr. Abba. Sai godiya.
Where are we?
Yes, sir. We've gotten the location and we have their footage, sir.
Incoming footage?
Yes, sir.
Let me see the incoming footage.
A mutanen banza, mutanen wofi, marasa cika alkawari. Yaushe za a kawo wa'annan kuɗi? Eh? Iyayenku ma ba sa son su. To tunda iyayenku ba sa son ku, duk za mu kashe ku wallahi. Ku duka za mu kashe ku.
No, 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 no. We have had enough. I can't take this no more. 2IC, let the soldiers fall in.
Hey! Hey! Push! Morning, sir. May I have the permission to carry on, sir?
Carry on.
Stand up. In. Let's go, let's go, let's go, let's go.
Me? Ka gan shi? Yana ina? Ina zuwa. Tsaya a gurin, tsaya a gurin, tsaya a gurin, ga nan zuwa. Tsaya. Me zan?
A duniya.
Aha. Kai, dalla ɗauko abun duka. Buhu na ce ka ɗauko, ka zan sa a ciki. Dalla je wa mutane buhu, ka ɗauko abun duka aka ce. Uban waye ce maka ruwa za mu je haɗawa? Dalla je, ba na so ta. Ko ma ba na so da Allah.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakanan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online. Idan ka shiga, rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi.
Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, ko waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Haɗeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyarmu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Wai mutanen nan me suke so da mu ne wai a radun Allah kai?
Shine ai ya kamata a ce kuɗin na ya riga ya zo fa hannu fa.
To ashe kuɗin da ba wasu kuɗaɗe ba a radun Allah amma su ɓata mana lokaci?
Gaskiya.
Kuɗaɗen nan duka fa miliyan 500 ce fa kacal za su kawo ta. Kuma sun zo sun ajiye mu a nan gurin, kuma shi ka alƙawari wajiban ne ga musulunci ko?
Yana da kyau.
Alƙur'anin Allah ya shi a shika alƙawari.
Sosai.
Hadisin manzon Allah ya shi a shika alƙawari. To baja wuta suna so su ɓata mana lokaci a radun Allah kai. Baja wuta.
Eh?
A radun Allah sai mu je mu ba mutanen nan gyaɗa kawai mu huta.
Kawai abin da za a yi kenan.
Ka gani?
A'a.
Wannan su ne masu ba su information idan sun ga mutane ko? Ba damuwa. Ta kansu za mu fara.
Bata wuta.
Na?
Ka sa ido a tana haka kaji?
To.
Bara in je in yi bawali.
Bahago, ai ka ji gida za ta. Tun da gida za ta Bahago, aika ta gida. Yi maza.
Je ki gida, je ki gida, je ki da gudu, tafi abinki.
Akwai mai son tafiya gida?
Hai, na Kadusa! Har yanzu su Jauro ba su dawo ba. Saboda ka bi hanya ka ga me ke faruwa.
Dakata sha'awa, dakata tukuna. Yanzu idan ya zo, ta ina yake bi in zai tafi?
Tashar kuka.
Tasha kuka?
Eh.
To dakata ina zuwa.
To, gaskiya. Ina za ka?
Ban gane ina zani ba. Zuwa zan je in same shi, duk yadda za mu yi a san yadda za a daidaita magana. Baki ji abin da ta faɗa ba? Yarinyar nan kuma ta faɗi gaskiya. Shekara nawa ba ta gidan nan? Tana yawon banza a gari gari. Ita ce can yau mu ji tana can, gobe mu ji tana can. Allah ya dawo mana da ita. Ta zo da wanda za ta aura. Shine saboda baƙin hali irin naki kike nema ki raba ta da shi. Duk abin da ya faru ai laifin ki ne.
To.
Zalunci makirci bai ɗorewa, ha'inci jahilci mi dainawa. Kar mu cuci kowa zuci mi gyarawa, zuci mi gyarawa, mi gyarawa. A duniya waɗansu an salwantar da rayuwa, a duniya waɗansu sun cutar duk da 'yan uwa, a duniya waɗansu babu na ci ga ƙishin ruwa, a duniya waɗansu kwana suka yi a damuwa, a duniya waɗansu ga jin daɗi na rayuwa, a duniya komai yayi wanzuwa, a duniya komai yayi batuwa, malami sai kaga ya ɓoye gaskiya, lauya sai kaga ya ɓoye gaskiya, jahilai suke mulkar mu yan uwa, mai kuɗi baya so ayi gaskiya, talaka shi kuma gasan zuciya. Shi ne yaya zami a rayuwa, shi ne yaya zami a duniya, na ce yaya zami a duniya. A duniya, a duniya, a duniya, a duniya.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
To ranka yaɗe, me za a iya gaya wa mutane dangane da wannan nasara da aka samu, wanda muna gani kuma nasara ce tamu ga baki ɗaya na kwato nan bayan Allah wanda aka yi garkuwa da su, wanda kuma har da amarya a cikin su?
Wannan gaskiya ne. To abin da zan ce ba wani abu ba ne mai tsayi. Har ila kullum duk mutumin da ya sa wannan kayan masu ɗamara a cikin gwagwarmaya yake, a bakin aiki yake. So mu fita mu yi aiki shine namu, amma nasara na Ubangiji ne. So wannan Allah ne ya taimake mu ya ɗaura mu a kansu, suka wuce gona da iri, mu kuma muka fita muka yi abin da aka wakilta mu mu yi, mu kuma Allah ya taimake mu muka samu nasarar karɓo 'yan matan da amarya da mutanen ta kamar yadda kuka gani.
To ranka yaɗe, yanzu me za ka iya cewa idan muka yi la'akari da yadda jama'a suke magana, za ga a ta tweeting ana faɗi cewa sojojin Najeriya wato ba sa yin abin da ya dace, musamman akan abin da ya shafi tsaro. Akasi ma guduwa suke yi ko kuma kiransu ake a waya su bar waje kafin abu ya zo ya faru irin wannan. Bayan kuma mun sani kuma doka ta sani an samar da sojan Najeriya ne kai tsaye a dokar ƙasa domin ya kare al'umman ƙasa da kuma dukiyoyinsu.
Wannan magana tana da matuƙar ciwo sosai a rai, amma duk lokacin da aka faɗe ta dariya take bani. Duk da cewa dai an ce miƙar mutum ba ta wuce tsayinsa, sannan hankalinka kamanninka. Duk mutumin da ya ce sojan Najeriya bayan aikinsa yana magana ne daidai da abin da idonsa ya gani ko iliminsa ya gani, bai faɗaɗa tunaninsa ba. Idan ba ku sani ba, ko in ce mutum kamar ka da yake harkar media, na san ka san cewa akwai mutane kamar ni masu sanye da wannan kayan na jikina wanda suke rayuwa a daji domin su kare lafiyar mutanen da suke cikin gari. Wani ma zai mutu a dajin, abokansa ba za su gan shi ba, 'yan uwansa ba za su gan shi ba, ya tafi kenan. Kuma duk yayi ne ba dan komai ba sai dan ya kare lafiyar mutanen da suke tweeting din a Twitter suna cewa ba a kare lafiyarsu. To kaga abin da ciwo amma abin dariya ne.
Gaskiya ne ranka dai. To amma ranka dai, me zaka iya cewa dangane da abin da ya shafi harkar makamai da ake baku da gwamnatance? Wasu na cewa makaman da ake baku ba masu kyau ba ne. Hasali su ainihin wato bandits din su ake bawa makamai masu kyau, wanda in suka zo shine dalilin da yasa kuke iya guduwa ba kwa taron su. To ya gaskiyan wannan magana?
Kamar yadda na faɗa maka da farko, ka san ce hankalinka kamanninka, ko ba haka ba? Kuma kaga abin da ya faru yanzu. Na tabbatar da ba mu da makami da ba samu wannan nasarar ba.
Muna godiya. So wannan wato ainihin dandazo ne wanda cikin hukuncin Allah muka samu nasara, sojojin Najeriya suka kwato mana waɗannan bayin Allah 'yan biki tare da amarya a cikinsu daga hannun masu garkuwa ga mutane. So muna masu matuƙar jinjina masu a sakamakon ƙoƙarin da suka yi domin kawo mana wannan nasara. So yanzu za su damƙa su insha Allah a hannun wato hukumar asibiti domin a kula su kafin a damƙa su a hannun iyayensu. Wannan sako kuna saurara kai tsaye daga Zinariya Hausa TV. Za ku ji daga gare mu insha Allah nan da ba da jimawa ba dangane da abin da ya shafi lafiyar su da kuma yadda suka koma gida lafiya. Ma'asalam. Malam Baba.
Na'am.
Me zaka iya cewa gashi dai Allah subhanahu wataala ya tona asirinku, musamman kai baba, ga ka ga tsufa kuma gashi ina gani kayan su nema a jikinku. Malam Baba, wannan dama kake da wannan al'amari da ka jefa kanka?
Allah na tuba, daga yanzu ba za mu sake ba. In Allah da ikon shi ba za mu sake ba. Kuskure ne. To kai baka magana sai ni. Ku kuma dan Allah dan Annabi, ‘yan matan amarya da muka kama ku yahe mana, ku zo ku cece mu da Allah, ku taimaka mana don Allah don Annabi. Don Allah mun tuba, mun tuba. In ma kayan ne bari in cire in ba su tunda su suka kama mu. Ko ya ka gani?
Cire mana baba.
To. Ba komai. Ni dai na ce ba zan ƙara ba, kai in za ka ci gaba ka ci gaba, ni daga wannan ga ma kayan nasu. Wallahi tallahi ga su. To ka To.
Kawo shi nan.
To jama'a, kuna ganin yadda ta kasance da waɗannan mutane masu garkuwa da jama'a. So ƙarshen alewa ƙasa. To shi yasa ya dace ka shuka alkhairi domin ka girba alkhairi.
Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni baran gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sayi magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure.
Ga mata kuma yana kawo ɗaukewar sha'awa.
Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
a Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓan Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu akan lambobinmu
ko kuma manhajar TikTok,
Instagram,
YouTube da ma Twitter idan kun neme mu.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah, Alhayyu, Alƙayyumu, wanda ya halatta kasuwanci, ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara, haƙuri, mabuɗin arziki, tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya, adalci da gaskiya. Ya Allah, ka sa mana albarka a watan Rajab da Sha'aban. Muna kuma gode maka da ka nuna mana Ramadan. Eh, shakka babu. El Samad, El Samad, El Samad. A El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa. Mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, idan babu ku babu gida, mata a dangare. Wohoho, mu ne El Samad. A El Samad da ƙaramin riba muka dogara da neman albarka. Ramadan Kareem, El Samad.
Ga Al-Yusra,
cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra,
waraka ta zo kowa ya zo.
Ga Al-Yusra,
cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabban magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.